Miliyan 300 muka bayar a kowace local government, miliyan 20 20. Gaya min ta inda miliyan 300 mu ta amfane mu. Katan ɗin taliya kowace local government guda dubu nawa muka bayar? Atamfa nawa muka bayar? A garin ɗan wake nawa, buhu nawa nawa muka bayar? Garin masa bita nawa nawa muka bayar? Katan ɗin omo nawa nawa muka bayar? Gaya min me aka amfanar da mu da shi. Da dai da poster da ake sawa a polling unit ba a sa fastocin mu ba a wannan rana. Me kake so a yi?
Ko dai ba ku ba da kayan aiki ba ne a wannan lokacin?
To a yanda kayan aiki ne, duk jam'iyyar APC kuɗin da aka kashe a takarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bai kai rabin kuɗin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya kashe ba a harkar yaƙin neman zaɓe don a samu wannan kujerar ta sanata.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin takaici ko abin mamaki, a wasu 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC sukan ban mamaki. A yanzu dai ba wani wanda zai iya ɗaga Ɗahir Mai Yarda da hannu a cikin jam'iyyar APC, domin aikin da ne wajen fito da jam'iyyar APC ma akwai waɗanda kwamishinoni ne su ba su fito sun shiga cikin jama'a sun taimaki rayuwar al'umma ba kamar irin yanda Ɗahir Mai Yarda ya taimaki al'umma ba. Kullum ka buɗe kafafen yaɗa labarai, ƙofar gidan Ɗahir Mai Yaddadu, ƙofar ofis ɗin Ɗahir Mai Yaddadu, gidajen rediyo, in ka je kullum maza da mata, dattawa da samari neman Ɗahir Mai Yaddadu ake. To so ƙa'ida ce ta addinin Musulunci da ya halatta maka haram lokacin da ka shiga cikin wani ibtila'i na rayuwa. Haka dole ne akwai gurbin da idan mutum ya abu ya kamata a gaya masa cewar ya yi abu na kuskure. Akwai gurbin da idan mutum ya abin alkhairi ya kamata a gaya masa ya yi abin alkhairi. Ba ta yadda za a yi a ƙa'idar akan abin da aka zo. Na yi wa mace sama da guda 50 kayan ɗaki ƙarƙashin Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Na ba da tallafi 150, 200 akan harkar aure. Na san matsalolin yadda aure yake. Na san yaron ɗan majalisar da sai da ya ɓata yarinya ma a nan Kano, wanda da mu muka je aka yi wannan kes ɗin akan zai tallafa akan a yi mata kayan ɗakin nan, ba a yi ba. Mu muka zo muka yi kayan ɗakin gabaki ɗayansu, wanda in mutane ba su manta ba na yi wannan maganar a kafafen yaɗa labarai. Amma yau wani ya zo zai gabatar da wani abu irin wannan na harkar aure, wanda janibi ne na Allah da manzansa, wanda girmama Allah ne, girmama sunnar Manzon Allah ne, domin tsakanin Allah da Annabi ba a rabuwa. Wani ya mai da wannan abin siyasa ko kuma ya mai da shi wani abokin adawa, to ni a guri na sai in ga kamar ana so a shigar da wata shubuha ne, a yi fito na fito da Allah. Duk wanda ya zo ya ce zai gabatar da wani abu na girmama sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da ba musulmi ba ne, ƙoƙari kake kai masa fatan alkhairi dan ya girman wannan abun har nan gaba ya yarda cewar abin ma musuluncin yana da tsari ko yana da kyau.
Amma kar fa a ce ka so mashin shi na shiga Kwankwasiya ne sa kake wannan
zance. Ai ba in zan yi Kwankwasiya da na yi ta tun akan Alhaji Ibrahim Garo, domin shi ya fara nuna min inda manzon Allah yake a duniya har na fara iya ɗiban kuɗi na in ji. Da haka inda zan yi Kwankwasiya ai zan yi ta saboda Alhaji Ibrahim, kuma da zan yi ta saboda Kwamar Aminu Abdulsalamu. Tun ana cewa Kwamar baya iya kyauta, in ya zo gidan rediyo da ya gani ko 500 ce sai ya ban, ƙa'ida ce, da shi da Sunusu Siraja Kwankwaso, har Allah ya min sutura, ya min abin da ya min.
Amma ana raɗe raɗin ku fa a jam'iyyar APC din ma kamar an mai da ku a gefe.
Wai a jam'iyyar APC nan wa aka yi, me aka yi mana? Mu muka sai mata motoci guda 50 muka bata, 44 local government muka bada, kowace local government muka ba shugaban jam'iyya mota guda ɗaya. Senatorial guda uku da ake da su muka bada guda uku. Kano a headquarter jam'iyya ta Kano muka bada guda uku. Gaya min me aka yi wa yaron ɗaya daga cikin yaran AA Zaura?
Anya ku a ce APC ɗin nan ba ta tsinana muku komai ba.
Amma ko da SA na Miliyan 300 muka bayar a kowace local government, miliyan 20 20. Gaya min ta inda miliyan 300 mu ta amfane mu. Katar ɗin taliya kowace local government guda dubu nawa muka bayar? Atamfa nawa muka bayar? A garin ɗan wake nawa, buhu nawa nawa muka bayar? Garin masa bita nawa nawa muka bayar? Katan ɗin omo nawa nawa muka bayar? Gaya min me aka amfanar da mu da shi. Da dai da poster da ake sawa a polling unit ba a sa fastocin mu ba a wannan rana. Me kake so a yi?
Ko dai ba ku ba da kayan aiki ba ne a wannan lokacin?
To a yanda kayan aiki ne, duk jam'iyyar APC Kuɗin da aka kashe a takarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna bai kai rabin kuɗin da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ya kashe ba a harkar yaƙin neman zaɓe don a samu wannan kujerar ta sanata. Kar ka manta, Ganduje da kansa yake cewa mutane, ya gaya wa duniya yana gwamna. An gayyace shi wani muhimmin taro, wata babban makaranta, ya dinga laliban waye mai ƙwari-ƙwari wanda zai tafi da shi, wanda za a fita kunya. Ya ce sai na tuno da zauren alkhairi. Ina ɗaukan zauren alkhairi da muka je, sai ce na ba da miliyan 10. Ya ce na ɗauka zai ba da 'yan miliyan 1, na juyawa na kalle shi, ya ce ya ƙara 10. Na ce kai eh Zaura, ya ce baba ai na ga kamar ka harare ne, shi isa na ƙara. Da kansa Ganduje ya ce ashe ma wannan zauren biyayya ne. Kaga inda biyayya ce take sawa a ce mutum yana da kima da mutunci, ba ta inda zaka ce AA Zaura bai kyautata 'ya'yan jam'iyyar APC ba. Kuma ƙarshe mu aka cutar, ƙarshe mu ne 'ya'yan jam'iyyar APC. Kowa ya kalle ka zai ce ma duk jam'iyyar APC ba wanda aka zalunta ko aka cuta sama da Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Ashe an san an cutar da mu, ashe an san an yaudarar da mu, ashe an san an zalunce mu, kuma sai ka zauna kana magana ko wannan zaka zauna kana wani jin kunya. Ai babu kunya ga mutumin da bai san kunya ka ba.
Wani zaluncin ne aka yi muku a ita APC nan?
Kai, kar ka sa a saki zance. Yawwa.
Wai
Tsakanin kar ka sa an saki zance. Na yi kurkuku a siyasa tafi kala kala kala, iri iri, daban daban. Na kwana ma da azumi a ba, amma kai an zo an rufe ni da duka a ƙofar gida ma saboda siyasa. Ka gane ko? Da haka duk wani abu da zaka kalla a ƙalubale na siyasa, duk wanda ka gan shi an yi shi taban jiya ne. In an jina jaki aka ce duk dukan da ka gani taban jiya ne a jikin jaki. Da haka ballantana kuma yanzu, kuma lokacin da ba mu da ko sisi ma ba mu zo mun neme ku ba, mun ce ku ba mu wani abu, sai lokacin da Allah ya mana suturar da nake iya ba da abin da ba ma kwa iya bayarwa, sai wannan lokacin ne zan koma in ce ai har yanzu ba mu lalacewar da za a yi ce wai kana tunanin wai ko wai wani zai samu kujerar gwamnati ko zai ko Gawuna da kaji muna tare da shi, kawai wani dalili ne yasa muke tare da shi. In ba wannan dalilin da za mu iya shata layi, domin an shekara kala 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 kala, an takwas ma ana gwamnati, an yi ma kusa da gidanmu har ta shekara 8 ba mu more ta ba, kuma ba mu kasa ba, ba mu rasa gida ba, ba mu rasa mota hawa ba, ba mu kasa iya zuwa ƙasashen da ake zuwa a yawo ba, kuma ba mu fasa kwana irin hotel ɗin da kuke kwana ba.